Suna neman mu, suna so su gan mu. Mutanen da suka juya mun baya a lokacin suke ignoring ɗina, yanzu su ne suke nema na su gani. Ka gane? Sannan kuma ni na riga na shige harkan gabana, yanzu duniya ne kuma ke nema na. Ƙalubalen da nake fuskanta shine ƙoƙarin sa ma 'yan Lagos waƙa da Hausan ya harbe su a cikin kunnensu, su ma su saba da shi, yanda in nasu ya shigo arewa muke ji ko ina, yanda mu ma za su ji namu a can. To shine abin da nake fuskanta yanzu.
Amma ya kake fama da 'yan mata?
'Yan mata? Ni 'yan mata ina da mata, so bana buƙatan 'yan mata.
To, da farko dai sunana Haibat.
Ta ƙalubale kala-kala da 'yan sheri da 'yan hassada.
Duba kanki da kyau za ki ga.
Zarafi ya so da ƙauna.
Ba za na manta wata Litinin ba, ranar za na je makaranta.
Eh to, bayan wannan lokacin zuwa yanzu akwai aiki da na saka, Growth, kafin album ɗina insha Allah next year. Sabida na samu na yi signing record label a Lagos, Saucy Entertainment. So duk dai akan dai maganan kai Arewa International. So waƙan yana da ma'ana sosai game da abin da ke faruwa recently a rayuwana.
Eh, wace zan so ka gwada mana ko kuma kai fashin baƙi. Wane ɓangarori ita wannan waƙa ta kalla? Mun san daga cikin na baya-baya akwai da ka kalli rayuwar gidan yari, akwai da ka kalli ƙalubale da kuma rayuwa an shiga cikin matsi. Ita wannan me ka duba?
Wannan abin da na duba, bari ka ji a gurin amshin yanda yake. Suna neman mu, suna so su gan mu, nan gani nan za su bar mu, mu mun shige harkan gaban mu, yanzu duniya ke biɗan mu as you see. Ko ya na motsa da MBC, I'm making waves man no BC. Watan a yanzu halin da ake ciki shine mutanen da suka juya mun baya a lokacin suke ignoring ɗina, yanzu su ne suke nema na su gani. Ka gane? Sannan kuma ni na riga na shige harkan gabana, yanzu duniya ne kuma ke nema na. Ka gane? So saƙon da ke cikinta kenan, on the way to move forward. Shine wannan waƙan suna Growth.
To akwai an ce kun ƙulla wata yarjejeniya da wani kamfani ne ko na mene ne, ya abin yake?
Eh to, contract ne. Amma undisclosed amount ne for now. Sabida ban so in faɗe shi.
Ba a bayyana ba.
Eh?
Eh.
Eh. Amma na yi signing contract da Saucy Entertainment, Saucy Music Worldwide International. OQEZ. Shi ne yake da record label.
Da alama dai wannan buri da ka ɗauko na cewa sai Arewa ta je international ɗin an kama hanya.
Eh, an riga an ma cimma nasara sabida dama a samu record label ɗin da za su yi supporting craft ɗin shi. All this while da ake yi, ina yin shi ne on my own. So for now, tunda you are under a label, all the necessary pushing, the promotions of the music, international marketing, yanzu su they are after it, abin da suke kai kenan.
Amma wane sauyi ne masu masoyanka za su gani a waƙoƙinka daga wannan yarjejeniyar da kuka ƙulla?
Eh to, akwai canji sosai sabida duba da yanayin yanda nake waƙan yanzu, ba wai arewan kaɗai ake so a isar ma saƙon ba, har duniya. So ana sa turanci ne yanzu, ana haɗawa 50-50 da Hausa da Turancin, sai a haɗa musu. Kafin su zo su kama kalmomin da namu na Hausa, sun ji saƙon da ake so a isar musu da Turanci.
Amma a yanzu ya yanayin sauyin rayuwa, ka manta da duk abin da ya faru a Nijar, komai ya wuce, ya abin yake?
Wallahi in ba ma an tuna min ba ni ina mantawa wallahi. Ka san Allah ya mana wani baiwa ne wannan, wanda in ka shiga wani damuwa ko wani abu lokaci kaɗan in ya fita wallahi sai ka manta ma ka shiga. So in ba wai an mun maganan ba ni ina manta ma na je.
Akwai waƙar da kai mutane suka ta ɗauko hoton Safara'u suna haɗawa a TikTok. Na san wataƙila ka ga wannan.
Na gan shi.
Wai ya abin yake ne dai?
A to, wannan kawai mutane ne, kowa zai iya ɗauko abun shi ya sa. Ka san yanzu zamanin intanet, kowa zai yana da waya zai yi yanda yake so. To amma wannan ba haka yake ba, ba waƙan ta ba ne.
Amma meye gaskiyar wai an nemi a sake ɗinkewa ku koma ayyukanku kamar yadda kuke a baya?
Eh to, ni da kamar yadda na gaya ma, ba ma faɗa ba ma komai. Yanda na zo lokacin nan na ɗauke ta na kai ta gaban mamanta, ta ce ta yarda ta yi waƙa, ta sa mata albarka kafin mu shiga muyi first recording ɗinmu.
So tunda na fito ba mu samu mun haɗu ba. If yanzu ma she still interested in music, it's a free world, zan yi supporting ɗinta tunda na farko ma supporting ɗinta na yi, ba wani abu ba.
Kwanaki an ta yaɗa bidiyon ka da wata ana cewa wai Profi ya samo sabuwa.
To, wannan sabuwa babban magana ne wannan gaskiya. Wannan ya zama family affair kuma.
A ko ita ce za ka yi da ita?
Wannan na ce maka ya zama family affair.
A kwanaki akwai abu da ya faru da wata ɗaliba a jihar Kebbi. Aka kai ta yin bidiyo, wasu ma suka riƙa cewa to da walakin. Menene naka a ciki ne?
To, ni mutum ne wanda in na ga abu wanda ya bani tausayi nakan sa hannuna a ciki. Duk da dai yarinyar she used to be my fan, amma ban taɓa ko son magana da ita ko wani abu ba. So kawai da na ga abin da ya faru, it was so sad da an kore ta kuma tana ta kuka wa ƴa mace irin wannan abun. Just like abin da ya faru da ita Safa ɗin lokacin da aka kore ta, she was depressed and also sai na sa mata DM, aka mata DM, na fara magana da ita, na ce me ke faruwa, ta gaya min abin da ya faru, abin da ya faru. Shi ne ya kai ni ga yin wannan bidiyo ɗin, na yi response akan abin da aka mata. So sanadiyan bidiyon nan akwai wasu NGO da suka zo suka kira daga Lebanon suna so su yi sponsoring karatunta. Aka ce ta zaɓa university biyar a ina ne, da Lebanon da Dubai, garin dai Larabawa mutanen NGO suke, suna so su kai ta garin Laraba. To an fara maganar, ni kawai sai na haɗa su da ita, na ba su number ta. To har yanzu ban ma san ya update ɗin akan case ɗin nata yake ba.
Amma da wasu na cewa wai kamar ko ka so ne ka ce kana son ta sai.
Sabida me yasa? Kowa ake so? Shikenan ba za ka iya taimako ba kuma? Taimako ya zama yanzu shikenan wata tsohuwa ta zo za ta wuce ka ɗan taya ta da kayanta, son ta kake yi? Ka gane, abu ne wanda na gaya ma ya faru ne, na gani, kowa ya gani, tana kuka cewa ga abin da ya faru da ita. Kuma iyayenta are very poor, she came from a poor background. So za a so abun a taimaka ne ai. Tunda har ta fito tana kuka ɗin tana buƙatar taimako ne. Shi yasa ka ga na interview.
Akwai wani sauyi da ka gani daga masoyanka game da yadda ake bibiyar waƙoƙinka da hawansu?
Gaskiya daɗi suke ji su ma karan kansu, sabida masoyana suna so su gani ma na cimma burina, tunda ni suke so ko kuma ni abin da nake so yana gabana. To in suka ga ina motsi da kyau suna jin daɗi, suna ƙara min ƙarfin gwiwa, kuma in sha Allahu Arewa gaba ɗaya za mu tafi international.
Amma ya kake ji idan wasu na cewa wai kamar kuna ɓata tarbiyyar matasa?
Matasa. Charity begins at home. Kowa da tarbiyyar da iyayen shi suka ba shi. So duk wanda ka ga tarbiyyar shi ya lalace, shi ya lalata kanshi. Ba wanda ya isa ya hana. Ba ka isa ka ɓata tarbiyyar wani ba sai in ya so da ra'ayin shi. Yanzu in na zo maka da wiwi na baka na ce sai ka ja, za ka ja? Ba za ka ja ba. Amma in kana da ra'ayin ka ja, kana son sha kuma kana sha, za ka sha. So kawai duk wanda ka ga abu ya yi ne don abin da yake so yake nan a lokacin da yake so.
Akwai wasu waƙoƙi da ka ce na da can gargajiya aka yi, ka ce in ka samu dama za ka zamanantar da su.
Eh.
Shin kana nan akan ƙadaminka na waɗannan?
Eh, na ma yi shi ai. Kamar waƙar Ladi Mai Kiɗan Ƙwarya ba. Da kuma na Mamman Shata ne ya wannan Allah koro da masoya na mu je ta zama. Ko wani waƙa shi ma guda biyu na yi resampling ɗinsu, waƙoƙin legends ne, da na Ladi Mai Kiɗan Ƙwarya da wannan ɗin shi.
To a yanzu wane ƙalubale ka fi fuskanta?
Yanzu haka? Yanzu ƙalubalen da nake fuskanta shine ƙoƙarin sa ma 'yan Lagos waƙa da Hausan ya harbe su a cikin kunnensu, su ma su saba da shi. Yanda in nasu ya shigo Arewa muke ji ko ina, yanda mu ma za su ji namu a can. To shine abin da nake fuskanta yanzu.
Amma waɗanne hanyoyi kake bi wajen ganin waƙoƙin naka sun shiga zukatansu?
Abin shine na gaya ma muna haɗa yanzu Turanci da Hausa sabida za su ji Turancin sun saba da shi. So Hausan ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya za a jefa masu kalmomi wanda za su iya riƙewa a kansu. Ka gane, in aka ba su shi a haka suna ji, kuma rhythm ne, waƙa fa ba shi da yare, universal ne. Kawai so long as the sound is going, shikenan, they will flow with it.
To me za ka faɗa wa matasan mawaƙa da suke tasowa?
Gaskiya abin da zan gaya masu shine su dage, su dage da abin da suke yi, sabida mene, a harkar music gaskiya akwai kuɗi sosai a ciki.
Ba wai irin abun harkan siyasa ba ne, a yi waƙan siyasa, waƙan biki. Wallahi kuɗin da ke cikin music is beyond imagination. Sabida streaming platform. Akwai wani artist a Lagos, miliyan 150 aka siya album ɗin shi. Kamfanin za su siya album ɗinka with an sallame ka, kai za ka je kai pushing, su za su je su yi pushing ɗin abun. Duk abin da suka samu in ya wuce wannan ba ruwanka. An dai siya naka album ɗinka, ka gama album ka kawo musu ka yi. So there is money in the game sosai, ba wai wannan market ɗin ba, saboda mu arewa mun dogara da kasuwanta ne kaɗai a nan. To wancan da ke gaba ya fi. So ina so in gaya musu su dage su ci gaba da abin da suke, kuma very soon insha Allahu za mu cimma burinmu.
Wai ana cewa kullum akan ji kana maganar arewa arewa, amma arewan tana yin kuka, wai amma ba a jiyo ka ba.
Tana?
Tana kuka.
Kukan mene?
Eh, gashi nan an ce can an kashe wa'yancan, an kashe wa'yancan, ana ta garkuwa da mutane.
Wannan kuma ka shigo wani harkar siyasa.
A matsayinka na mawaƙi, ba za ka yi wata waƙa da za ka nuna mahukunta cewa ya kamata a waiwayi matsalolin da yankinka na arewa ke fuskanta ba?
Eh, wannan ya dace zan yi waƙa a kan shi, ai magana a kan abin da ke faruwa in country as whole. But abin da nake so shine mutanenmu yawanci security yana farawa daga within us ne. Mu ma sai mun yi taka tsantsan da irin mutanen da ke surrounding area mu, mu san da su waye neighbors ɗinmu, sannan kuma mu san yadda za mu dinga mu'amala da su a ciki. To daga nan za mu iya samun ragewan wannan abun, saboda yanzu za ka samu mai gidan haya ya kama ya ba da haya bai san wa ya ba ma haya ba. Wasu terrorist ne. Ya taɓa faruwa a unguwarmu. Wasu 'yan Boko Haram aka zo aka ba mu haya suka zauna kuma a unguwar suka dinga addaba, sai da abin ya faru aka zo. To duk irin wannan securities ɗin wanda za mu iya taking da kanmu ne kafin gwamnati ta zo ta kawo nata.
Amma ya kake fama da 'yan mata?
'Yan mata? Ni 'yan mata ina da mata, so bana buƙatar 'yan mata.
A'a, ban gane yaren ba.
Ina da mata, so bana buƙatar 'yan mata.
Abin nufi idan ka ce kana da mata yana nufin kana da aure. Kuma dai za mu ce a gwari-gwari dai ba a ga sanda ka tuba aibi ba.
Shine na ce maka ina da mata.
Mata kake da su ba 'yan mata ba.
Ina da mata.
Kana da tsayayyiya?
Mata ɗaya. Sannan ni ban buƙatan mata. Ba gane ba?
A sai ka yi gwari-gwari.
Wannan fashin baƙi ne, a je a fassara shi. Ina da mata ni, amma kuma ban buƙatan mata.
Amma yanzu wace ce taku tafi zuwa ɗaya?
Kamar ya tafi zuwa ɗaya?
Wace ce kake ganin ba za ka iya yini ba ku yi magana ba a cikin ƙawayenka?
Oh, Aisha.
Ya kuke da Jamila Buzuwa?
Wace ce Jamila Buzuwa?
San Jamila Buzuwa? To misali, yanzu ba wasu 'yan mata da kake raino?
Raino?
Hmm.
To yanzu kamar yadda na ce maka gaba muka yi, muna tafiya gaba ne nan baya in mun je inda muke so mu je, in suna waƙa duka da matasan da matan duk wanda yake da interest an riga an buɗe ƙofa za su samu suma sauƙin tafiya.
Yanzu misali, yanzu ka ba da shawarwari ga masu tasowa cewa su dage.
Eh.
Amma wasu na ganin kamar ko akwai wani wai siddabaru da kuke da kun yi waƙa sai ta karaɗe ko ina musamman a kafafen sada zumunta. Me sirrin?
A'a, shi ba haka ba ne. Waƙa ko ba a san ka ba yau in kai mai kyau, mai ma'ana, mai daɗi za ta shiga ko ina ko ba tare da ka yi promoting ɗinta ba. Waƙa da kanta take sai da kanta. So amma upcoming artist akwai masu yin waƙan mai daɗi amma ba a san su ba, ba sa samun platform. So wannan shi kuma grace ɗin Allah ne, saboda kowa da ta yanda zai fita a san shi. Kaga kamar ni yanzu ta kwakwa da ƙarfi da yaji aka sani. Ka gane? Kuma haka Allah ya tsara. Akwai kuma wanda shi zai yi yau waƙa ɗaya shi kenan ta fashe mai. Ka gane?
Amma ina labarin Ola of Kano?
Ola of Kano?
Eh.
Ola of Kano na nan inda yake. Ola of Kano tare ni muke, ya zama brother na, ya zama jini na, tare muka sha wahala kuma tare za mu ji daɗi insha Allah.
Amma an ce ka nema masa wata bazawara.
Bazawara? Ba bazawara ba ce, budurwar shi ce wanda yake so.
Eh, wace ce?
Eh, ni ma ya manta sunanta amma shi ya tuna.
Eh, to a ƙarshe, me za ka faɗa wa ɗimbin mabiya da kuma masoyanka?
Eh. To, ina godiya da so da suke nuna mun, sannan kuma suna ganin da yanda aiki ke tafiya. An yi samu, an yi signing record deal, Sannan kuma yanzu duk wani fargaba dai a musically su ije shi a gefe, kawai yanzu cimma burinmu da nasararmu ne. Turawan in mun shige su, su ji sound ɗinmu su karɓe shi hannu biyu, ci gaba da addu'a Allah ya cika mana burinmu.